وصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك بالمرصاد.
Sunana Khadija Aminu Bakwai daga Madrasatul Islamiyya Habiba Abubakar Tafawa Balewa Road, Sokoto.
Shirin Daga Bakin Masana. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Daga Bakin Masana, wanda ke zo muku daga tashar Amhar TV. Bashar M. Umar Turit nake farin cikin kasancewa da ku. Shirin Daga Bakin Masana ya tattaki zuwa makarantar Madrasatul Habiba Abubakar Tafawa Balewa Road da ke jihar Sokoto.
Sunana Ahmad Mustapha Salihu Bakwai daga Madrasatu Habiba Abubakar, Sokoto State. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalil ashr wa shaf'i wal wutr wal layli idha yasr. Hal fi zalika qasmun lizi Hijr. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك بالمرصاد.
Sunana Khadija Aminu Bakwai daga Madrasatul Islamiyya Habiba Abubakar Tafawa Balewa Road, Sokoto. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa.
بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
التوحيد.
التوحيد.
Kaɗaita Allah.
Kaɗaita Allah.
Su'al.
Su'al.
Tambaya.
Tambaya.
Man rabbuka?
Man rabbuka?
Wane ne Ubangijinka?
Wane ne Ubangijinka?
Jawab.
Jawab.
Amsa.
Amsa.
Rabbi Allahu alladhi khalaqani.
Rabbi Allahu alladhi khalaqani.
Ubangiji na shi ne Allah wanda ya halicce ni.
Ubangiji na shi ne Allah wanda ya halicce ni.
Wa rabbani.
Wa rabbani.
Kuma ya rene ni.
Kuma ya rene ni.
Bi ni'amihi.
Bi ni'amihi.
Da ni'imarsa.
Da ni'imarsa.
Masha
Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني. حديث na biyu. قال صلى الله عليه وسلم: Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce:
Makarantar Habiba Abubakar Tafawa Balewa Sokoto. Bismillahirrahmanirrahim. Siratu Sayyidina Muhammad, tarihin shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammadu, shugaban mu Annabi Muhammadu, wa Rasulullahi kafatan, shi manzon Allah ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Wa akhirul anbiya'i, kuma shine ƙarshen annabawa. Wa imamur rusuli, kuma shugaban manzanni. Jabiddinil Islami, ya zo da addinin Musulunci. Allazi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghayrahu, wanda Allah baya karɓar wani addini ranar kiyama in ba shi ba. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Arabiya, Larabci, Hisanun doki, Jamalun raƙumi, Mazun akuya, Kafshun rago. Al-Arabiya, Larabci, Alifun AC, Mir'atun fanka, Hasirun tabarma, Sarirun gado. Masha Allah, barakallahu fi.
An fara karatu a cikin wannan makaranta ranar 26 ga watan 7 na shekara ta 2023 har ya zuwa halin yanzu da muke ciki. Kuma an fara wannan karatun da ɗalibai maza guda 15, sannan da mata, 'yan mata ɗalibai guda shida, sannan da matan aure guda tara. Kuma akwai malamai guda uku waɗanda suke karantar da waɗannan darussan, sannan da kuma hidimastan makaranta. Malaman da ke karantar da waɗannan darussa su ne: na farko Malam Yusuf Isa, shi ne hidimasta na wannan makaranta. Sannan na biyu shi ne Malam Muhammad Ahmad, sannan na huɗunsu shi ne Malam Salisu Umar, sannan na huɗu shi ne Sani Lawan. A yanayin karatun da muke a wannan makaranta, muna karantar da darussa kamar haka. Muna karantar da darussan Alƙur'ani, wanda Yusuf Isa shi ke karantar da Alƙur'ani, yana karantar da hadisi, sannan yana karantar da fiqh. Sannan shi kuma Malam Usman Musa Yardu, wanda yake shugaban makarantar nan, yana karantar da tauhidi, tajawidi da kuma huruf. Sannan Malam Muhammad Ahmad yana karantar da Alƙur'ani ɓangaren yara da fiqh. Sannan Malam Hamisu Umar yana karantar da tauhidi da hadisi. Sannan Malam Sani Lawal yana karantar da Arabiya da azkar. Wannan su ne karance-karancen da yake a cikin wannan makaranta. Kuma ana karantar da har da sira da shi an sa ta ba cikin tsarin wannan darussa ba, a wani ɓangare aka sa ta a wajen hafi. Ana karantar da sira da sauran wasu karance-karance da na sirri. To, alhamdulillah, mun kasa ɓangarorin karantar da ɗaliban nan yadda muka karanta abin nan mun koyaushe da abin nan da daddare, karatun dare da yake mafi yawa shi ne ɗalibai suka fi zuwa da yawa. To sai aka tsara shigowa ƙarfe 8:40. A cikin 8:40 muna da kissa guda biyu kenan. Aƙalla minti 30 30 ko kuma 30 da wani abu har zuwa ɗan shirye-shirye da za a yi. So yadda muka yi, malami guda zai shiga wanga aji, guda ya shiga wanga aji. In wata kissa ta zo, sai wanga ya fito daga nan sai ya koma nan. Haka nan sai su ma ɗaliban na ƙananan yara, kowane mun samu malamin da mun kasa azuzuwan gwargwadon yawansu, yanda karantar da yaran ba zai musu wahala. So a cikin hoɓɓasa da muke yi akan ganin ɗalibai sun yi karatu a cikin natsuwa ba tare da walwala ba, na farko dai kaga duk lokacin da za mu karatu akwai wuta da muke tadawa saboda su samu fanka da iska da sauransu, saboda kaga wannan yana iya taimakawa A wajen natsuwa wajen yin karatu. Sannan duk wata faruwa ne mai iya kawo wani abin da zai sa karatu mai samu cikas, ba mu kawo shi a cikin wannan wuri. Kuma duk muna ɗaukar matakai na kare dukkan wata faruwa ta zo ta dame mu, ta hana ɗaliban mu fahimta abin da ake karantar da su.
Shugaban makaranta, a taƙaice mu ɗauki ɓangaren abin da ya shafi wannan makarantar, kusan an gina ta ne saboda Allah. A taƙaice, shin wane ne ya gina wannan makarantar?
Alhamdulillah, wanda ya gina wannan makaranta shine Sanata Salihu Abubakar Sabon Birni, mai mallakar wannan gida. A cikin gidan shi ne ya ɗibi wani ɓangare ya ba da shi akan waƙafi ga iyayensa. Wannan shi ne da kansa Habiba Abubakar, shi ne mahaifinsa. Habiba da Abubakar su ne mahaifansa. Ya ba da wannan wuri ne waƙafi saboda Allah ya kai musu lada. Kuma shi ke ɗaukar nauyin malaman da ke karantar da ɗalibai. Sannan kuma uniform ɗin da ka gani ga ɗalibai shi ya yi shi. Kuma sannan littattafan da aka karatu da su a halin yanzu shi ya sayo su. Kuma sannan ya ce mana a shirye yake duk lokacin da ake buƙatar wani abun kayan karatu a tuntuɓe shi, insha Allah zai saye ya ba mu. To irin hoɓɓasa da muke yi a kan karan kanmu domin yadda za a tafiyar da al'amura ba tare da an samu matsaloli ba, kun san duka al'amari in ana zauna ana shawara ko to duk komai zai tafi da kyawu. To ala ayyuka halin duk wani abu na mutum ya taso kan na karantarwa na kan wani abu na ɗan fito, domin an ce ana karantarwa dole sai an samu wasu na shigowa ko, to mukan zauna sai mu ga me ya kamata akan wannan abu, da matakin da ya kamata a ɗauka domin a isar da shi.
Shirin Daga Bakin Masana kenan da kan zo muku daga nan tashar Amhar TV.